DW ra'ayin malamai.
Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na ra'ayin malamai. Shirin na yau ya yi a diran mikiya ne a jihar Kanon Dabo, wanda za mu tattauna akan yadda ta kasance dangane da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Kano, wacce ta zauna a ranar Laraba da ta gabata. Zaman da aka yi shi a tsarin majigi ko kuma Zoom ya sauke gwamnan Kano mai ci, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya tabbatar da cewa zaɓen da aka yi a Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halastaccen wanda ya lashe wannan zaɓe. Kuma kotun ta yi umarni ma ga hukumar zaɓe da ta bawa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a takardar tabbatar da shi a matsayin gwamna. Duk da cewa ba za a saurin yin hakan ba sai tukunna idan an ƙure dama da su ɓangaren jam'iyyar NNPP suke da shi na ɗaukaka ƙara. Da yake magana ce ta kotu, don haka kai tsaye ina tare da Barista Umar Usman Ɗanbaito, wanda ƙwararren lauya ne. To haka kuma muna tare da A'in Jafaru da aka fi sani da Zakanyar Kwankwasiya. To daga ɓangaren jam'iyyar APC mai ƙoƙarin ƙwace ludayin da yake hannun su A'in Jafaru, muna tare da Ibrahim Soja Kantin Kwari. Amma muna tare kuma da Barista Abba Hikima, wanda shi kuma ya shigo shi ma a matsayin zai kare jam'iyyar NNPP. To haka kuma muna tare da Barista Hadiza Nasir Ahmad, ita ce lauyar da za ta kare jam'iyyar APC. Sunana Nasiru Salisu Zango, kuma kai tsaye za mu fara ninkaya a cikin wannan shiri naku na ra'ayin malamai. Kuma zan fara kai tsaye da Barista Umar Usman Ɗanbaito a matsayinsa na wanda zai shiga tsakani. Barista, an yi wannan hukunci, ya ka kalli yadda aka tafi da hukuncin, ya ka kalli hujjojin da wannan kotu ta yi dogaro da su ta bayar da wannan hukunci?
A shari'ance, shi a shari'ar zaɓe akwai grounds da su mutum yake zuwa kotu akan wannan dalilai i nemi cewa kotu ta lalata zaɓen da aka ce wane ya ci. Na farko, su jam'iyyar APC a cikin grounds ɗinsu akwai na qualification, inda suke ƙalubalantar cewa shi Abba ba ma halattaccen ɗan jam'iyyar APC ba ne. Sannan wannan ƙalubalen da ya yi nasara, to hakan yana nufin cewa za a ƙwace zaɓe a ɗauko shi a bawa shi Nasiru Gawuna. Sannan kuma akwai zargi na cewa an yi arangizon ƙuri'u. Sannan banda haka akwai ƙorafi da suka yi akan cewa su ballot papers, takaddun da aka kaɗa ƙuri'a, ba ta da signature ɗin baturen zaɓe, bai sa mata hannu ba, ba a sa mata stamfi ba, da kuma kwanan wata, wanda shi ma kuma wannan idan aka yi nasara a kai, za ka ga wani sa'in kotu takan ba da oda da za ta ce ta yi nullifying, ta ce Ta soke waɗannan ƙuri'u.
Takardar dangwale, Ta soke.
To waɗannan principally suna daga cikin abubuwan da ita jam'iyyar APC ta zo ta ƙalubalanta a kotu. To sannan kuma ka san a shari'ance, da shari'ar Bature da shari'ar Allah gabaki ɗaya, abin da kotu take amfani da shi shine shaida da i gabata a gaban kotu. Shaida da i gabata a gaban kotu shine majingina na shari'a kowace iri ce a duniya. To kuma idan muka tsaya muka yi la'akari a abin da i shafi qualification, ita kotu cancanta, ita kotu ta ba da hukunci cewa ba ta da hurumi ta yi magana cewa Abba ba ɗan jam'iyyar APC ba ne.
Cancanta tsayawa.
Ka fuskanta ko?
NNPP.
Ba ɗan jam'iyyar ANPP ba ne ba. Saboda haka ta kori wannan abin kasancewar pre-election matter ce. A gaɓar primary election ake iya ƙalubalantar wannan, kuma mutum ɗaya ne zai iya ƙalubalantar ka, sai wanda ya tsaya primary election da kai. Saboda haka kotu ta rushe wannan. Ita hukumar zaɓe INEC da ita ta yi zaɓe kuma ake ƙalubalantar zaɓen aka ce ba sahihi ba ne. To ita kuma bata kawo shaida ko ɗaya ba. To gaskiyar Allah, ni a fahimta ta ta shari'a, akwai shaida da zaka ga Superior Court sun yi hukunci a cewa duk shaidar da aka kawo, baka kawo wata shaida makamanciyar haka ta ƙaryata ta ba, kuma baka kawo wani shaida da izo irusa ta ba, to dole kotu ta yi aiki da ita.
Ba a ƙalubalance ta ba. So idan na fahimce ka gwari-gwari, a fahimtar ka, a nazarinka, su waɗannan alƙalai Kamar sun kwamanta adalci, sun yi daidai wajen zartar da wannan hukuncin, la'akari da hujjojin da ka tabbatar an gabatar?
Ni la'akari da waɗannan hujjoji da suka tabbata, wannan ya kawo shaida 32, wannan ya kawo shaida ɗaya. Wannan maganar ƙuri'u da ake cewa ba a yi musu stamp ba, ba abin nan ba, ita hukumar zaɓe da rago da ita jam'iyya mai ci ba su kawo shaidu da suka yi challenging ɗin wannan Kuma ka san shi a
Da suka kalubalanci wannan. Ma'ana kuma a ƙarshe hukuncin da su da akan ƙuri'un aka yi hukuncin.
kalubalanci haka. Akan ƙuri'un aka yi.
To bari zan dawo gare ka, zan je ga Barista Abba Hikima mu ji shin Barista Abba Hikima, ka ji abin a nazari ko kuma fashin bakin da Barista Umar Usman Dan Baito yayi dangane da waɗancan ƙuri'u da ake ganin kun cusa su a cikin akwatu, ko kuma jam'iyyar NNPP ta cusa a cikin akwatu, alhalin kuma ba halastattu ba ne, ba a yi musu stamp ba, ba a sa hannu na hukumar zaɓe ba.
Kuma
Shin me kai kuma kake gani akan waɗannan ƙuri'u?
To kaga amfanin doka kullum a duniya shine wato ta halatto cewa al'umma za ta iya samun wata takaddama, ko kuma ni da kamar mutum da mutum kenan, ko a jam'iyyance, kuma sannan ta ba da mafita idan an samu irin wannan takaddama. Wanda wannan shi yasa musamman a wannan dokar da aka yi ta ta 2022, dokar zaɓe kenan, Electoral Act 2022, aka samu ƙare-ƙare da canje-canje wadda babu a tsohuwar doka 2010 wadda aka take a baya kenan. Ɗaya daga cikin wannan canji da aka samu shine sashi na 63, wanda a ciki yake faɗa cewa idan aka sami ƙuri'a kenan ta kaɗa zaɓe wadda a jiki babu stamp, kada a ce kawai don babu stamp a jiki ba za a yi amfani da ita ba. Shi wato presiding officer, jami'in zaɓe, sai doka ta bashi dama, ta ce mishi akwai wato dama da yake da ita ne ya duba wannan ƙuri'a. Idan ya duba ta ya gamsu cewa duk da babu stamp a jikin wannan ƙuri'a, amma daga cikin littafin da ake yagowa na zaɓe take, to sai aka bashi dama ya irga ta. To wannan shi ake kira discretion, because in ka duba sashen za ga cewa ya ce wato the presiding officer may, shi jami'in zaɓe yana da dama ya haka, amma kuma yana da dama ya ce tunda wannan babu stamp ba zan yi amfani da ita ba. Zaɓi biyu gare shi presiding officer.
Wannan zaɓin bayan an kaɗa ƙuri'a ko kafin a kaɗa?
Bayan an kaɗa, an zo ana irgawa, da aka ɗauko sai aka ga wata ƙuri'a nan wadda a jikinta babu stamp. Maganar date ma kuma an yi shi cewa dan kaga date ko yayi gaba ko yayi baya, wannan ba matsala ba ne ba, domin hanya uku suka bi, kuma ƙuri'un nan wurin 160,000 da wani abu ne a ciki. Wasu daga ciki akwai stamp babu date, wasu daga ciki akwai date babu stamp, wasu kuma a ciki akwai sa hannu amma babu ɗaya daga ciki. Kuma a doka duka wannan ƙuri'un kowanne hukuncin shi daban ne. Idan ka ɗauko ƙuri'a wadda sa hannu ne babu, hukuncinta a doka daban da wadda babu stamp. To ba mu ji a cikin hukuncin da aka yi yanzu an ba su hukunce hukuncen da doka ta ba su ba. Mun san cewa unsigned document are worthless, ma'ana idan babu sa hannu a jikin takarda ba ta da amfani. To amma ƙuri'a nawa ce ba sa hannu a jiki? Ƙuri'a nawa ce babu stamp a jiki? Nawa ce kuma babu date? Saboda haka kowanne ya kamata a bashi hukunci da doka ta bashi.
Bari za mu bari mu je za mu je ga Barista Hadiza Nasir Ahmad, ita ma mu ji. Barista Hadiza, ga abokin aikin ki Barista Abba Hikima ya yi maganar cewa fa duk waɗannan abubuwan da kuka yi kamar a su alƙalai sun rufe idanunsu, sun take gaskiya, sun ba ku abin da kuke buƙata, domin a ƙa'ida kamata a ce zaɓen nan ya zama abin da ya zama kamar wata kalma da ta zauna a bakin kowa a Kano, inconclusive, amma kuma ga mamakin su sai ma aka ce wai ba ma inconclusive din ba, a'a, an ba ku zaɓe.
Kamata ya kori ƙara, in ta lalace ne da zai zama inconclusive.
To kina ji, kamata ma a kori ƙarar, amma mafi ƙaramin abin da za a ba su shine a ce inconclusive. Me matsayin ki akai?
Wato ka san shi barista yana magana ne a matsayin opinion ɗin shi da yake faɗa. Ni abin da muke mu dama mun ce mu ne muka ci zaɓe. Kuma muka zo kotu muka kawo hujjojinmu. Mun zo kotu mun kawo hujjoji wanda kotu ta duba ta gani, tabbatar da cewa mu ne ɗin muka ci zaɓe. Abin da suka yi, muka kawo hujja, muka kawo ballot papers ɗin nan gaban kotu. Kuru-kuru muka kawo su gaban kotu. Bayan mun kawo su gaban kotu, kotu ta duba ta gani certified true copy ne daga INEC. Da ta kawo ta gani certified true copy ne daga INEC. Sannan kuma su daga ɓangaren su, first respondent, wato INEC kenan, sun yi admitting, they admitted that sun yarda cewa da gurin su yake, ba su yi objecting din komai ba.
Sun yarda cewa
Sannan kuma second respondent, wanda shine gwamnan jihar Kano, bai kawo shaida komai ba. Dukkanin su sun yarda, ba sun yarda cewar tabbas ita wannan ballot paper din daga INEC ta zo ta wurin su ne, gashi ma certified true copy ɗin nan. Sannan kuma kotu ta yi amfani da wannan hujja. Ita kotu da hujja take amfani. Yawwa, idan kana da wani abu sai ka je kai ma da hujjojinka ka haskawa kotu, ka ce a'a fa gashi ba fa haka ba ne ba, kaza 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 ne. Ba wai sai daga baya sai ka zo ka ringa cewa ai kotu ya kamata kaza. Mu a nan abin da muke cewa, mu ne muka ci zaɓe.
Muka zo da ballot paper, muka tabbatar. Kuma abin da ma muke faɗa, mu da Abba ma ba Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ba dan ta ba dan.
To amma wannan ai kotu ta watsi da magana ku. In haka ne, me yasa zaki zaɓi an shari'a ku cewa an ba ku kuka ci, kuma ki ce a koma abin da kotu ta faɗa, ki ce ba
Mu muka ci zaɓe, mu muka ci zaɓe, duba da cewar mu ne muka samu rinjayen ƙuri'u, kuma kotu ta tabbatar da mu haka. Kuma muna cewa shi kanshi Abbar lokacin da ya shiga zaɓe, sai bayan 23 ga watan 6 sannan suka kawo rijistar sa.
Wannan ca nake kotun ta ce ba ta da hurumin saurara.
Ai constitutional matter ne. Abinda constitution yake cewa shine sai ka zama member na political party, bayan kuma ka zama member, sannan kuma ka zama sponsored by that political party. Kuma kowace doka a Najeriya, constitution ne sama da ita. To duk wata doka da za a yi a ƙasa sai ta bi bayan constitution. Saboda haka mu wannan mata ma mu mun tabbatar Abba ba dan takara ba ne, ko da sun magana da suke cewa za su yi appeal, in sun je din kuma forgery da takardunsa.
Kamar yaya?
Yes, he forged takardunsa, domin bai kawo takardun abubuwan da ya kawo gabatar da su daga kotu, bai kawo su gaban kotu ba sai daga baya, bayan ana cikin shari'a, bayan mun file case din ba.
Amma wannan ai ba a ce kuma forgery ko kuma boge ba ne.
Ko ya yi forgery takardunsa, kuma mun tabbata a gaban kotu, kuma kotu ma jiya a wannan ta faɗa, ta ce forged document ne.
To amma misali an yi maganar waɗancan ƙuri'u da kuka kawo, waɗanda kuka ce babu stamp a jikinsu. A lokacin iya na jam'iyyar NNPP kuka gani, babu na jam'iyyar APC?
Wato ka san menene abin da ya faru? I was involved. Ina cikin duka 34 local government muka je. Muka je Ƙananan hukumomi 34 muka je.
hukumomi 34.
Kuma duk muka je muka yi aikin nan, ballot box by ballot box aka ɗauko mana, muke cirowa muke gani, babu stampy, babu date, babu signature, wasu ma wallahi babu serial number. Kar ka ga abu ka fito da shi gashi nan, inda ya kamata a ce akwai serial number, babu serial number. Kuma muka ɗauko su muka kawo su gaban kotu, kuma kotu ta irga ta tabbatar ta ga cewar tabbas, kuma daga cikin su da su da lauyoyinsu babu wanda ya raising wani objection cewar ba daga INEC ya zo ba.
Amma akwai magana da Barista Abba Hikima ya kawo, wani sashi na ko 62 ne, da yake cewa in dai har an kaɗa ƙuri'a kuma baturen zaɓe ya yarda cewa da waɗannan ƙuri'u da ba su da sa hannu, shikenan ruwa ta sha. Amma ke yanzu kin mance da wannan batun.
Wato ita dokar INEC abin da ta ce, dole sai ya zama stamp, sai ya zama dated, sai ya zama sign. Kuma abin da doka ta ce, duk document ɗin da is not dated and signed is a worthless piece of paper.
Ayin Jafaru da ake wa lakabi da zakanyar Kwankwasiya, gashi abin da hukuncin kotu ya kasance. A nasarar da kuka samu ko kuma wacce kuka daɗe sama da shekara 8 kuna nema, yau Allah ya kun same ta, amma kuma kotu ta ce a da sake ba ku biyo hanyar da ya dace wajen samu ba. Kun yi maguɗi, kun yi cushe na takaddun zaɓe, kun yi abubuwa dai wanda kotun ta dogara da su ta yi watsi da wannan kujera da kuke a kai. Menene ra'ayinki kan wannan hukunci na kotu?
Har gobe ina faɗa, ina sake faɗa with full confidence, mu muka ci zaɓe a jihar Kano kuma ta halattacciyar hanya. Idan INEC ta yi kuskuren a ballot paper ba ta yi stamping ko ta sign ko ta sa date ba, ba mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ne izo ibada ballot paper da aka yi zaɓe ba. INEC ce kai ta ba da takardun zaɓe. To bai kamata kuskuren INEC a ɗauko a ɗora shi akan ɗan takarar gwamna ba. Saboda haka mu a nan ɗan takararmu ba shi da laifi, mu ba mu da laifi, wa'anda suka zo suka jefa ƙuri'an nan suka yi zaɓe ba su da laifi, domin ballot paper aka ba su. Ba mu muka buga ta ba, ba mu muka ƙirƙire ta ba, yin ta aka yi aka ba mu. Ba wanda zai ce baya kuskure face Rabbi samawati. Saboda haka nake so in fahimtar da jama'a su kwanda sanin cewa wannan wani son zuciya ne da wani hange da wani kuskure, dan ɗan adam yana kuskure, ni ma ina kuskure. To ni wannan abin da na ɗauke shi kuskure ne.
Waye kuskuren?
INEC ce. Amma ni ina tabbatar maka mu ne da kujera, mu muka ci zaɓe, mu ne halattattu, kuma Abba zama daram, jikinmu ba zai la'asar ba. Yanzu aka fara gugan jigidan siyasa. Wannan abu duk ana yi ne saboda hassadan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Daga sama ake wannan kulle-kullen butulci na tsagin opposition party na jihar Kano, kuma ba za mu ɗauka ba, ba za mu lamunta.
Daga sama ina kenan?
Gurin wannan butulaye da cabinet ɗin kwamitin butulci da su nake.
Ibrahim Soja Kantin Kwari, kaji abin da Ayin Jafar ta faɗa. Ta ce manaƙisa kuka yi, wasu manyan ku ne a can sama su ne suke ta shishirya wannan a manaƙisa saboda baƙin cikin Madugu. Me zaka ce?
To, ni duk ɗan APC abin da isa na ce maka alhamdulillah, muna cikin godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi abin duk da ya dace. Mu mun gamsu da abin da hukumar zaɓe ta gindaya da duk wani abu da aka zo da shi na ƙa'idar zaɓe. Hatta su kansu jami'an tsaro, iya abin da suka yi muna yaba musu. Domin Jam'iyyar mu ta APC fa mu muke da mulki a lokacin da aka gudanar da zaɓen nan. Amma abin da yake tayarwa da duk ɗan APC hankali, shin a ina mutanen nan suka samu wannan ballot paper, wannan ƙuri'un bogen? Mu da muke da gwamnati ba mu iya samo wannan abun ba. Domin Man Nasiru, shi ɗan siyasa a gabar da za a yi zaɓe, za a shiga zaɓe, kowa ta kansa yake. Duk inda yake, mu 'yan siyasa ba wanda zai ce ma ya shiga siyasa ko ya shiga zaɓe wai iya ƙoƙarin nan nasa shi ya dogara da shi zai ba shi nasara. Dama ce take bayarwa, ƙoƙari ne yake bayarwa. Duk hanyar da kaga ka samu wadda za ta baka nasara, za ka iya binta. To amma babban tashin hankalinmu, wannan ƙuri'u a ina aka samo su, kuma ya aka yi har mutanen nan suka iya samun dama suka zuba wa'annan abubuwan a cikin akwatunan zaɓen nan? Kaga wannan shine babban tashin hankalinmu.
To bari in je in ɗan yada zango a gurin Barista Umar Usman ɗan Baito, domin a wannan gabar watakila zaka shigo mana tsakani ne akan dai wannan sashi da ake ta takaddama a kansa, sashi na 63. Barista Abba Hikima yana magana cewa shi wannan sashi ya fito karara, ya yi bayanin cewa ko da an samu ƙuri'a babu stamfi a ciki, idan har baturen zaɓe ya ce ya yadda, to shi kenan. Me ka karanta kai kuma a kan wannan sashi na 63?
Wato abin da ya faɗa gaskiya ne. A duk sa'ilin da i zamanto akwai presiding officer a zaɓe, sai aka samu ƙuri'u ga waɗannan ba stamping, ba sa hannu, ba date, wanda a shari'ance duk ƙuri'ar da take ba ta da signing, ba ta da date, ka gane ko, to is a worthless document in the eyes of law.
Ba ta da amfani.
Ba ta da amfani, sai dai a zubar da ita a kwandon shara. To sashi na 63 sai ike cewa in shi presiding officer i gamsu a cewa wannan ƙuri'un sun fito daga cikin ballot paper, to zai irga da su. Amma tambaya a nan shine, ka fuskanta ko, an samu ƙaton kuskure. Waɗanda presiding officers ɗin nan da suka gamsu, baturan zaɓe suka gamsu da cewa wannan daga cikin wannan ballot paper ɗin, littafin ballot paper aka ciro, ka gane ko, to a ƙa'idar shari'a sai sun zo gaban kotu.
Su baturan zaɓe kenan.
Saboda ita kotu ba ta speculating, ba ta hasashe.
To ba su zo ba kenan yanzu. Ba ta hasashe, ba ta yin kirdado.
Eh, yanzu to tun da bai zo ba, babu wani jawabi a gaban kotu cewa baturen zaɓe ya gamsu. Ka fuskanta ko, kotu kirdado za ta yi.
To da gurin Hadiza ya kamata in je, amma gaskiya gurin Barista Abba Hikima ya kamata in koma.
Ita kuma kotu, amma kotu ba ta
E, ka ji to inda watakila aka ce watakila kun samu kuma lam'a kenan, cewa haka ne wannan sashi na 63 ya yi magana cewa idan har an samu matsala, an samu wannan a ballot paper, takardar zaɓe ba a sa mata hannu ba, to baturen zaɓe in ya ce ya amince da ita, shikenan ruwa ta sha. To amma magana kotu shine sai ka kai shaida sannan za a tabbatar cewa a baturen zaɓe ya amince da ita. Ku kuma wala Allah ba ku kai wa kotu shaida ku shaida akan wannan batu ba.
Baka buƙatar ka kai kotu shaida kotu domin ya tabbatar da wannan, domin doka ta faɗi yadda za a yi. Na farko kenan. Akwai abin da ake kiransa presumption of regularity. Duk wanda INEC ta ce ya ci zaɓe, za a ɗauka INEC ta yi daidai har sai ka tabbatar da cewa ba daidai ba. Kuma a wannan kisa ai ba muke babu ba, mun ce akwai ɗin, mun yadda cewa babu stamp, amma kotu ta faɗi menene makomar ƙuri'ar zaɓe da ba ta da stampi. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai ka'idar shari'a wadda take magana akan discretion, dama da aka ba wa jami'in zaɓe ya duba, baturen zaɓe kenan, ya duba ya tabbatar cewa ya gamsu ko bai gamsu ba, wanda kuma haramun ne ko ta wato ta canja discretion ko a judicial line. Oga ya sani cewa kotu idan yanzu kotu ta ga cewa ya kamata in baka beli a 10,000, discretion ta iya cewa kuma a 100,000 zan baka. Akwai abin da ake ba kotu dama ta duba ta gani. To kotun sama ba ta canja discretion, irin wannan damar da aka ba alkali, wato sai idan an duba an ga cewa wannan damar ba a yi amfani da ita ta hanyar da ya kamata ba. Jiya ba a yi wannan magana ba.
To Barista Hadiza, kin ji fa cewa ma ku wannan murna da kuke yi ma murna ce da za a ce yaro bari murna karanka ya kama kura. Me za ki ce ki akai?
A to ra'ayin sai ke faɗa. Amma ni abin da na sani shine
Amma misali shi wannan sashi na 63 na ga gashi ke ma kin buɗo shi. Bai yi waccan magana ta cewa shi baturen zaɓe zai iya amfani da
to shi sati na 63 ɗaya cikin baka, abin da ya ce, subject to section 22, a ballot paper which does not bear official mark prescribed by commission shall not be counted.
To.
To mu Aka ce shall not.
A gaba ba a yi magana kuma.
To, biyu cikin baka ya magana, ya ce if a returning officer is satisfied that a ballot paper which does not bear the official mark was from a book of ballot paper which was furnished to the presiding officer of the polling unit in which the vote was used at the election in question, he or she should notwithstanding the absence of the official count that ballot paper. To abin da ni nake so
Ma'ana kin ga wannan turancin da kika ya tabbatar da abin da Abba Hikima ya faɗa da kuma wanda barista Umar Usman Dan Baito ya tabbatar.
To abin da ni nake so in gaya maka a nan shine mu ba mu yadda da cewar ita wannan ballot paper din da ake magana, ba mu yadda da cewar mu abin da muka ce kar a counting ɗinta, saboda ba mu yadda da ita ba.
To amma doka kuma to amma doka ta ce baturan zaɓe.
Ba mu yarda da ita ba. Abin da dokar ta Sai muka tafi kotu. Muka tafi kotu muka ce mu ba mu yadda ba, ba yadda za a ce ita wannan babu stamp, babu date, babu signature, wasu babu serial number. Wani date din ma fa da aka saka irin sauri sauri ake a rubuta irin sauri sauri, in ka duba ka gani, I was there. Wani date din ma akwai wanda aka sa shi one month to election aka rubuta date din fa.
To amma wannan ba kya ganin zai iya zama kuskuren baturen zaɓe?
To su A'a, mu ai ne muka tafi kotu. Muka tafi kotu muka gaya kotu cewar mu fa ga abin da muke cewa mu ba mu yadda ba, wannan ballot paper din mu ba mu yadda da su ba.
Court of Appeal kina ganin za ta yarda da ku?
Sosai ma, sosai ma.
Kina da ƙwarin gwiwa.
Kotu ai sosai sosai, ai wannan hukuncin ya zo kenan.
To mun watakila mun zo gangara, amma zan je ga A'in Jafaru.
Wannan hukuncin ya zo kenan.
Kin ji cewa fa ita hadisi tana magana cewa ko kun je kotun sama ma kamar kun yi shuka dusa ne, babu abin da za ku samu. Me za ki ci?
To ai ni kudurar Allah nake jira, ita ta faɗi ra'ayin kanta, mu kuma muna gani arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in muka je za mu ci a wannan kotu.
To amma ba ka ga manzon Allah na kowa ne a nan?
Na kowa ne, amma ni Allah ya ce ka tashi ka roƙe ni. Idan yanzu ogan nan namu gabaki ɗaya, tunda ogan lauyoyi ne, ni ma na yarda ogana ne a ɓangaren lauyoyi. Yanzu idan yana baccinsa da daddare, ni na tashi na zabga addu'a, in aka karɓi ta laifinsa ne yana bacci.
To amma misali a yi magana bacci A'in Jafaru, amma an aka magana bacci sanda wani zai yake idan sa biyu ke kina bacci.
To saboda haka an san Allah na kwa ina zuwa miji da ina zuwa. A to ai misali ne maka, is an example. Saboda haka ni abin da nake gani, a kotu za ta yi dubayya da kurakuran da aka yi, ka gane ko, ta sake ba da nata, tunda ita babba ce akan wannan kotun ta jihar Kano. Ya aka yi duk suka yadda da mutanensu a gun aka zo aka sa hannu akan wa'annan takardun, kunci na ci su ma baturan zaɓe suka saka su. Saboda haka irin wannan kurakuran muke nema, in Allah ya yarda a Court of Appeal za su duba wannan kurakuran. Ba mai girma Injiniya Abba Kabir da yake shiga ɗaki ya bugo ballot paper bayar, bari a ce shi yayi.
Ibrahim Soja Kantin Kwari, kaji maganar A'in Jafar ta ce kuma daina murna.
Wato ka san shi Allah subhanahu wata'ala ai shi na kowa ne, kuma tsarkakakken abu yake karɓa. Ba za ka fake da Allah ba ko ka ce ka dogara da Allah ko da manzon Allah, ka zo da abin da kai kanka kake tabbatarwa ba ingantacce ba ne, wallahi Allah ba zai karɓe ka ba, ba zai kalle ka ba gaba ɗaya. Kuma ina tabbatar maka da wannan hukunci da wannan alƙalai suka yi guda uku, ba a ɗauko alƙali wanda bai inganta ba, wanda ba mutumin kirki ba, ko wanda yake ingantacce wajen rashin karɓar cin hanci kuma iliminsa ya kai. Yawancin kotunan nan da suke kula da tribunal, da yawancin su ake zubawa.
To amma ka kwankwasa alƙalan ne, ka ga mai gaskiya da mara gaskiya.
Ban kwankwasa su ba, daga yadda na kalli sun karanto shari'ar, sun karanta ta, ni na yi tabbatar ne imani abin da zai faru kenan a appeal, abin da zai faru kenan a kotun ƙarshe.
To bari shikenan Ibrahim Soja, to mun gode. Zan karkare da barista Umar Usman Dan Baito, ka karkare mana wannan batu. Kowa ya ce a shirye iki, kowane ɓangare da lauyoyi da su 'yan siyasa sun ce kowa yana da fata in an je kotun sama za fa a karkaɗo.
A ita dai wannan kotu ta ƙasa ta yi hukuncinsa. A yanzu abin da i rage kallo ya koma sama ga kotun ɗaukaka ƙara. Ita kuma shari'a ala kulli halin mace ce da ciki. Allah ne kaɗai isan abin da za ta haifa.
Ba ana yin tsakanin ba yanzu.
Eh to duk da haka dai wani sa'in ai za a yi ta nuna namiji ne sai a haifi mace. Akwai impression da nake son in clearing a waɗannan ƙuri'u da aka ce an soke su, ba fa ƙuri'u ne na boge aka zo aka zuba su ba. A'a, ƙuri'u ne da ma'aikatan zaɓe suka yi kuskure ba su yi musu sitamfi ba.
To kun ji Hadiza.
Sannan kuma akwai abin da nake son ƙara nunawa. Ka yi wannan tambayar amma ba a amsa ba. A daga ɓangaren NNPP, ka gane ko, inda su Gawuna suka yi ƙoƙarin su rusa adadin ƙuri'unsu. To a ƙa'idar shari'a akwai abin da ake ce masa counter claim. Kai in na ƙarar ka na ce kai baka cancanta ba, ba halattaccen ɗan takara ba ne ba, baka ci ƙuri'a kaza ba. To su ma suna da dama a doka da za su goya nasu claim ɗin akan wannan. Su ma da sun yi haka sun rusa Wasu daga cikin ƙuri'un su Gawuna, da yanzu ba wannan zancen ake ba, amma sai suka bari iya ƙuri'unsu kaɗai aka yi attacking.
Kana ga a gaba kuma za su iya gyarawa tunda akwai dama?
Ai shi a zaɓe in ka dama ka kai wasa da ita a kotun ƙasa, ka fuskanta ko, ba a iya abin nan ɗinta. Sannan ita ma INEC, ka fuskanta ko, duk nan mun yarda da ita cewa kuskure na INEC ne, kuma ita ma kotu abin da ta tabbatar kuskure ne na INEC. To saboda haka ita ma da ta zo ta shirya zaɓe, to tana da haƙƙi na adalci. Kamar yanzu waɗannan baturan zaɓe da ake tunanin sun yadda da sahihancin waɗannan ƙuri'un marasa stamp, to kamata INEC ta kawo su su zama shaida. Da sun kawo su sun zama shaida cewa mu ne a mazaɓata aka yi wannan zaɓen, kuma na yadda da cewa waɗannan ƙuri'un daga cikin kundin ƙuri'un ballot paper aka ciro, shi isa muka ƙirga da su, duk da ba stamp, duk da ba kaza, kamar inda sashi na 63 ya faɗa, to da ma yanzu ba a wannan zancen rusa ƙuri'u. Saboda haka ita ma a fahimta ta ba ta yi abin da ya dace ba.
To mun gode malamai, dole a nan za mu gintse shirin a madadin malaman namu Barista Umar Usman Ɗanbaito, mun gode ƙwarai, ga A'in Jafaru Fage, mun gode, Allah ya mai da ku gida lafiya, sai kuma Ibrahim Soja Kantin Kwari da Barista Abba Hikima Fage da kuma Barista Hadiza Nasir Ahmad. Sunana Nasiru Salisu Zango daga nan birnin Dabo.
DW Labarun Duniya.